Baba Suda, Sarkin Labari.
‘Yan mata masu lalurar sikila sun ce wai da mi ake bari a kala, domin duk saurayin da bai aure su ba ya kamata a yi masa jaje bai san dawar garin ba ne.
Su gwada, kasan an ce sai an gwada akan san na ƙwarai, to su gwada.
Ita kuwa wata matar aure da ake zargin ta macen turu ce uban ɓarayi, mai haɗa harƙalla daga cikin gidan aurenta, yau wani da'u ya tona asiri.
Da mun ba mu kwana a gida, idan ƙarfe 3 ta yi da rabi na dare, to sai mu tafi. In muka je sai a tafi faɗa, sai ya shiga abin da.
Shi kuwa fitaccen dillalin filaye da gidajen nan Aminu Attaƙawa, an yi zargin ya yi ɓarin zance aka kuma kai shi kotu ya kwashe abinsa.
Inda abin ya kama da akwai son zuciya a ciki, me yasa bai kuma tuntuɓi mutanen Rimin Zakara?
To waɗannan dai sharar fage ne, kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba laƙabin tabawa ranar samu, wanda bisa al'ada mukan yaya kallabin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Hisba ta kama samari da 'yan mata sama da guda 120 a guraren shan shisha na Arfat da ke kan titin Abdullahi Bayero da kuma wani da ke kan titin zuwa gidan zu dab da gidan Buhari. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Lawal Ibrahim Fage ya fitar ta rawaito cewa an samu nasarar kaman ne a wani sumame da dakarun hukumar suka kai wuraren a daren Laraban nan. Hukumar ta kuma sake kama tirela biyu ɗauke da barasa a nan Kano. Babban kwamandan ya ce tirelar suna babban ofishinsu na nan Sharaɗa, ana ci gaba da bincike a kai. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya cire Sanata Bashir Lado daga shugabancin hukumar NAPTIP da ke daƙile safarar bil'adama da kare haƙƙoƙin ƙananan yara a yau Laraba. Garba Shehu ya bayyana hakan da yawun shugaban ƙasar, inda kuma ya ce an ɗora Dr. Fatima Waziri a kujerar ta Bashir Lado. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Aisha Ibrahim Abdul za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun kulawa da rayuwar marayu.
Za mu fara da saƙon Abba Lolo inda yake cewa marayu Allah ya kawo muku ɗauki. Shi kuwa hali famfa cewa yayi bai kamata cin amanar marayu ba. Don Allah a dinga lura da marayu daga Awwal mai shayi. Marayu Allah ya kawo muku mafita, saƙo daga Awwal Shu'aibu. Kai jama'a mu ma fa za mu mutu, saƙo daga Isiya mai shadda. Allah ka duba marayu amin, saƙo daga Zainab Magaji. Inda Sadiya Hamsat ta ce, don Allah a dinga taimakawa marayu. Salam, Allah ya kawo wa marayu ɗauki, saƙo daga Alkasim Ishaq. Ciyar da marayu ya fi gina masallaci, saƙo daga Simple Boy. Za mu dakata da karantar saƙonnin naku da saƙon Maman Sadiq Sharaɗa, inda ta ce, don Allah jama'a a dinga taimakawa marayu. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai bamu damar karanta saƙonnin naku ba, mun gani muna godiya. Allah ya bar zumunci amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ‘yan mata masu lalurar sikila suka ce wai dami ake bari a kala, domin duk saurayin da bai aure su ba ya kamata a yi masa jaje bai san dawar garin ba ne.
Haƙuri, hankali, kai komai da ka sani na zamantakewa, rayuwar aure, zaman lafiya da ai an ka auri mace mai sikila to ka samu. Mun yi fice sosai ma, komai da komai ma dai da ka sani gaskiya mun yi fice.
Kin san matasan yanzu fa baya ga zamantakewa da girki, babban abin da ya fi ɗaukan hankalinsu waya iya soyayya.
Kar dai masu sauraro su ce na yi son kai, amma su gwada. Ka san an ce sai an gwada akan san na ƙwarai, to su gwada.
To da yake dai batun ya fito ne a zantawarmu da ita, Dangane da wannan wata na Satumba da ake gangamin yaƙi da lalurar da kuma fito da matsalolin da masu ita suke ɗauke da su, ta yadda za a magance su, inda a yanzu suke shan magani kyauta daga hannun gwamnati. Batun gwajin jini kafin aure kuma yake ta yawaita, duk da dai akwai buƙatar ƙara jajircewa. Don haka ta ce waccan matsala fa tana daga cikin ƙalubalensa a yanzu, domin ita kanta a matsayinta ta ƙusa cikin ƙungiyar masu lalurar a nan Kano ta fara kanta. Saurayinta na farko da ya ganta ta sha ƙunshi, tana a Daidaita Sahu ma ya faka motarsa ya tsayi da mai baburin a Daidaita Sahu yana ta bebi kin haɗu sosai, har ya mata magiya wai ya samu koda lambar waya.
A'a, ina zaune cikin adaidaita sahu na dai, ina bare lalle na da ya bushe. Ba ɓoyen shi yake ba, a hannuna yake, to ban sani ba dai ko idan shi ya kai.
To shi ya ɗan gani ɗin kenan watakila.
To ban san ko ya gani ba dai, kuma da Allah da ya ringa haɗa ni.
To da tafiyar ta fara a ina ta lalace?
Inda na gaya mishi cewa ba ni da lafiya, ina fama da cutar nan ta SS wato sickle cell, a nan tafiyar ta lalace. Tun daga ranar nan da muka yi wannan zancen har rana mai kamata yau, kusan ce to me ya faru? Sai ce daga gida ne. Sai na ce eh to kayi gaskiya, amma kuma kayi babban kuskure. In har kai mai hankali ne da sanin ya kamata kuma kana da rabo, dan tamkar kayi jihadi ne. Wani zaka ga yana ta abubuwa bai sani ba a wannan taimakon da yayi, amma dai ba taimako ba ne ba, sai dai mu taru mu taimaka ma juna. Ka gane me nake nufi? Kar ma masu sauraro su zata wai nufi na su taimaka mana ne, ba taimaka mana su kai ba, sai dai mu taru mu taimaka wa juna.
To, ko ’yan mazan yanzu za su mai da hankali wajen fara auren matan da ke da lalurar, matuƙar dai gwajin jinin ya nuna cewar in sun yi auren ba za su haifi ɗan da ke da lalurar ba?
Zan iya yadda na aure ta, amma akan sharaɗi guda ɗaya: idan ina da al'amari ko in ce kuɗin da zan iya kula da lafiyarta.
Su fa 'yan matan masu wacce lalura suna ikirarin cewa suna da wani abu na musamman.
Duk ta iya wayancan abubuwan, baka kawo mata kuɗin da za ta yi su ba, kuma ga baka kawo mata kuɗin da za ka kula da lafiyarta ba, ƙarshe sai ta kama zagin ka, kuma ga rashin lafiyarta, kana ji kana gani zaka rasa ta akan hannunka.
Da gudu ma kuwa, da gudu ma kuwa, ai soyayya ta fi ƙarfin komai.
Gaskiya ba zan iya auren ta ba saboda.
To, fa ba iya matan da ke da lalurar kaɗai ne suke fuskantar matsalar ba, har da mazansu. Haka shi ma manajan gudanarwar ƙungiyar Abdullahi Ibrahim ya faɗa.
Sai dai ka ji ana baka wasu 'yan uzurin ina aiki ne, to in ma an fito ɗin kenan, wani lokacin ana nan ma sai ka ji an ce ba a nan, in wannan taki sai ka koma ka kwankwasa wannan da ake tafawa.
Ka san 'yan matan yanzu fa suna da son saurayin da ya iya wanka, musamman yake da ɗan abubuwa ga saki ga ɗan yin yayyafi a kan kari.
Ai ko ba a baka ansa ba, kai daga shigowar mu ka riga ka san in dai wanka ne, ka dube mu ka gani, ai ba sai an gaya maka ba. Kuma yayyafi, ha ba alaji, ai a daidai wajen ake mu in dai yayyafi ne.
To, ko su matan da ba su da lalurar za su yi auren mazan da ke da lalurar idan gwajin jinin ya nuna cewar ba za a haifi ɗan da ke ɗauke da wannan cuta ba?
Idan na auri wanda ba shi da sikila, da yiwuwan Allah ya jarabce mu ya bamu ya mai sikila. Idan aka ce ba za a aure ta saboda wannan cutar ba, ba zan ji daɗi ba ni ma, shi yasa zan aure shi.
To ni ma dai a nawa ra'ayin, ko da an gwada, in dai na tabbatar da son da nake mai, zan iya auren shi.
Gaskiya ba zan iya auren shi ba saboda ba shi da isasshen lafiya, ni kuma gaskiya yana buƙatar mai isasshen lafiya.
Hadi da soyayya zan iya auren shi, sabida ko da a misali yanzu in 'yata ce ita tana da cutar, in aka ce ba za a aure ta ba, ai ba za ka ji daɗi ba kai ma.
To haka dai ya kamata ’yan mata, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. To, a nan kuma fitaccen dillalin ƙasar nan mai hada-hadar filaye da gidaje Aminu Attakawa ne, aka yi zargin ya yi ɓarin zance, don haka aka kai shi kotu ya kwashe abinsa, kuma domin jinya aka yi a kotun, ga jakada Abubakar Sabo Baban Fati.
Aminu Attakawan dai Ya gurfana ne a gaban kotun majistiri mai lamba 23 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Usman Atana da tuhumar laifin yunƙurin tayar da hankalin al'umma ta kafar yaɗa labarai. Ƙunshin tuhumar dai ya nuna cewa Attakawan ya ce filayen da suke garin Rimin Zakara mallakar Jami'ar Bayero ne, lamarin da ya sa 'yan garin suka yi ƙarar tasa, inda kuma bayan ya gurfanan rijistaran kotun Silabeli ya karanta ya kuma fassara masa tuhumar da ake, sai dai ya musa. Daga nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 5 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki ta 2021, aka kuma sanya shi a hannun beli, amma fa bisa sharaɗin cewar sai ya kawo mutane guda biyu waɗanda za su tsaya masa, ɗaya daga cikinsu ya zama fitaccen ɗan kasuwa, ɗayan kuma ya zama ma'aikacin gwamnati, amma fa mai mataki na 15. Idan kuma Attakawan ya tsere wa shari'a, to fa waɗancan mutane da suka tsaya masa za su biya naira miliyan 1. Hakan ce ta sa bayan fitowa daga kotun muka zanta da lauyan masu ƙara Aminu Garba Sabon Sara.
Firici da yake nuna cewa wannan ƙasa ta Rimin Zakara tana ƙarƙashin mallaki ne na Jami'ar Bayero, saboda ya ce ya je ya yi wani zama da su, wai su nuna mai wasu takardu da suke nuna su ne shi da ya mallakar su. Inda abin ya kama da akwai son zuciya a ciki, me yasa bai kuma tuntuɓi mutanen Rimin Zakara ya ga su gome da awarsu da suke cewa waje nasu ba ne, su da a zahiri ma suke tasarrufi da mu'amala da wajen sama da shekara 100. Muna da kes a gaban High Court number 3 a nan Kano, har abin da kotu yanke shi kuma daga gefe wannan magana tasa kamar ana yi wannan zaman lafiyar da aka samu na wucin gadi wani zagon ƙasa ne. To mu kuma ba za mu bari mutane su ɗau doka a hannunsu ba, muka ce bari mu zo kotu, ita ce gatan kowa, ita ce take ba da ƙwararka akan duk wata matsala ta al'umma. Sannan kuma kotu ta yi masa tsari da kada ya sake furta wani abu da ya shafi Rimin Zakara a yayin wannan belin nasa. In ya sake yin haka, kotu za ta janye belin nan da ta bashi. Yanzu mu akan har yanzu ma mu akan sulhu muke, kuma ba ma fatan mu kuma daga kansa. Ai ba burin mu ne wani cuta ko a cutar da wani ba, burin mu a samar da al'umma mai zaman lafiya mai tafiya ƙarƙashin doka.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba, muka tunkari inda ake tsare da Attakawan don jin ta ɓangaren su, sai dai da isar mu ya hau faɗa kan cewar shi fa ba zai maganti ba. A nan ne jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyarsu ya ce ai dama da lauyansa za su yi magana, ya ce shi ma lauyan a'a ba fa zai magantu ba. Kasancewar yanayin aikinmu akwai buƙatar jin kowanne ɓangare, hakan ta sa muka sake yin gaba don jin ta bakin lauyan nasa, amma dai ba mu iya ganinsa ba a lokacin. Wannan ne ya sa ba mu ji ta ɓangarensu ba, wala Allah sai ko a zama na gaba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To, Abubakar, in ban da abanka, mutumin da yake cikin wannan hali gashi kuma bai kai ga kwashe zancen da aka yi zargin ya ɓarar ɗin ba ma, ai, kaga dole ya faɗa idan ka matsa masa, ban ga laifinka ba a taƙawa, ya bar kama ka ji da abin da kake ji. To, a nan kuma wata matar aure da ake zargin macen turu ce uban ɓarayi, mai haɗa riƙalla daga cikin gidanta na aure yau wani da'u ya tona asiri a ofishin ‘yan bijilantan yankin, bayan da ya shiga hannu da zargin satar wani babur da TV ɗin bango, da muka kawo muku labarin a Litinin ɗin nan. Ga dai jakada Abba Isa Muhammad a zantawarsu.
Yawwa, wannan kayan ɗaki a baya in ya samo kayan ɗaki hakan nan za a je a ba Fati, a ba ya je gurin ta, ya je in ya sayar zai dawo sai ya bani kuɗi.
Ita Fatin da ka faɗa ina take?
A nan lungun take, sun san gidanta, sun san gidan Fati.
Mata aure ce ko budurwa?
Mata aure ce.
Sau nawa kuna kai mata kayayyakin?
A gaskiya an kai mata kare da dama, mu kai muka je muna kai mata.
Bayan nan mun yi ƙoƙarin jin ta bakin matar da ɗaya daga cikin matasan ya ambata, sai dai ga abin da take cewa.
Ya sunanki?
Baka isa ka rikodin ɗina ba.
Saboda me?
Sai dai ka kai ni kotu, sai ne bayani a can a gaban alƙali. Idan yana so ya magana da ni zan iya amsawa.
Amma sun ce in sun ɗebo kaya ke suke kaiwa. Shine kawai abin da ya sa muke so mu ji gaskiya ne abin da suka faɗa ko ba haka ba ne.
Sai dai ka kai ni kotu, sai ne bayani a can a gaban alƙali.
Abin da suka faɗa ba haka ba ne?
To wanda ake zargin da'un ne ya kuma faɗi yadda suke sabgar cikin dare su kuma kai wa waccan mata ta siya idan dawa te nama.
Kana ji, an muka tayi da dare da mun ba ma kwana a gida. Idan ƙarfe 3 ta yi da rabi na dare, to sai mu tafi. In muka je sai a tafi faɗa, sai ya shiga abin da.
To kun ɗauko babur ɗin?
Eh, an ɗauko shi ƙarfe 3:30 na dare.
Da kuka ɗauko, to ya kuka da shi?
A zuwa muka aka ajiye shi a shagon wani ana ce mai Malam Aminu. Shi kuma sai aba yake cewa bara da safe zai je ya samu babba ya kira shi a je a sai da baburin. Sai muka ce to wannan ni shine karo na farko da na ɗauko shi, amma shi kuma wannan idan a baya ɗauko Babba.
Shi waye wannan?
Shi idan a baya ɗauko abin zai zo ya same shi da ya bashi.
To shi ma dai wannan babba mai laƙabin Ansalotin da aka ambato shi, ya ce wai shi ƙarya ake masa, bai san zancen ba, domin shi wai babu abin da ya haɗa shi da harkar mazaje masu haura gidaje, hasali ma shi kayan kwalliyar mata yake siyarwa.
Kayan kwalliya nake siyarwa, ga shago na can a bakin titi.
To ka ji batun da wannan?
Eh, na ji abin da ya ce. Ni gashi nan ya taɓa ya taɓa kamun na shi, ni ba ni da sabga da shi kwata kwata, ba ni da sabga, ni ban ma san ma abin da ya faru ba, kawai na ji yanzu ya ce a kira ni.
To, kwamandan bijilante ɗin da Shekarau Ali mai laƙabincin naka, ya faɗi yadda za su yi da su.
Ya faɗi matar da ita ma take siyan kayan, kuma yanzu na tura an kamo matar. Sannan wanda yake ba kayan ma yake siyarwa, wanda suke cewa babban sarauta, shi ma na tura a yanzu take na kamo su, na haɗa su gaba ɗaya, na danka su a hannun area command Kumbotso.
To, fatanmu dai Allah Ubangiji ya shirya, amin, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
Allah raya farin wata haske na yake yaɗuwa.
Makon da muka yi bankwana da shi, mun ji tarin ƙudurar Allahn da yake cikin halittar wata. A wannan mako kuma za mu ɗora a ci gaba da zantawar mu da masani Salisu Gwadabe, masanin ƙasa da yanayi, don jin ko me yake faruwa ake samun kusufin wata.
Rahin lafiyar wata da Bahaushe yake faɗa ba wai rahin lafiya ba ce, wato kusufin wata kenan. Abin da ke faruwa shine duniya tafiya take zagaye rana, haka shi ma wata yake zagaya duniya. To yayin da duniya ke zagaye rana, sai ta zo tsakanin rana da wata, wato ga rana ga duniya tsakiya ga wata a gefe, suka zama kuma suna layi ɗaya. To shine kuma samu rahin lafiyar wata. Tunda abin da ke faruwa kamar yadda muka ce, duniya ce ke zagaye rana, wata kuma ke zagaye duniya. To idan yayin wannan zagaye ne da ake yi, sai duniya lokacin yayin da take zagaye rana sai ta zo tana tsakanin wata da rana, su uku suna layi ɗaya, to shine ake samun kusufin wata. Abin da ke faruwa shine rana ke ba wata haske, to kuma sai duniya ta zo ta shiga tsakanin su, sai ta tare wannan hasken rana da yake zuwa duniya. To wani dalilin wannan haskarewa ta yi shi sa wata yake zama wannan jan.
Zai zama bai samu wannan hasken da zai haskaka duniya ba kenan.
Sai ya ja. Kuma kusufin nan kashi biyu ne. Akwai cikakke inda a turanci muke cewa shi total lunar eclipse, zagaye gaba ɗaya duhu. Akwai kuma partial, wanda wani ɓangare nasa ne zai yi wannan kusufin, wato ranar ba ta tare wani ɓangare na wata ne. Da cikakken yake faruwa shine duniya a tsakiya da rana a gefe da wata a gefe suna layi ɗaya, shine ake samun cikakken kusufi. Yayin kuma da rana ta ɗan gota kaɗan daga wannan layin da suke, to shine ake samun kusufin ba cikakke ba kenan.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Allah raya farin wata haske na yake yaɗuwa.
To, kafin mu ƙarƙare kuma, ina ma abota son koyon harshen Larabci. Ga wata gagarumar dama ta samu a sashen koyar da harshen Larabcin na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wato Arabic Department, inda take sanar da fara siyar da fom na koyon harshen Larabcin tsantsa, tare da shaidar kammala wannan karatu, wato certificate diploma da ma ta gabanta advanced diploma. Kuma wani abin sha'awa ma shi ne tsarin ya tanadar muku fitattun malamai masu digiri da digirgir, wato daktoci, inda za a goge a hada-hada ta yau da kullum, da gaishe-gaishe da harkokin gida da na makaranta, har ma da tafiye-tafiye ko kiran waya da ma ba da umarni da kasuwanci. A samu gogewa a dukkanin al'amura, a dinga zazzaga larabci kamar haifaffen ƙasar ta Larabawa. Za dai a samu fam ɗin a Consultancy Service BUK da ke cikin tsohuwar Jami'ar Bayero, tsohon bankin Polaris, kusa da Sport Complex.
Ranakun karatu kuma Asabar da Lahadi, kwas ɗin satifiket ƙarfe 8 na safe zuwa 12 na rana, Professional Diploma kuma 8 na safen zuwa ƙarfe 1:30. Ita ma Advanced Professional Diploma 8 na safen zuwa 1:30. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya, 08138143999 ko 08065526089. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mababan Amna. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.